Na'am.
Sannan kuma abu na biyu shine amfani da wasu hukumomi da suke da ƙarfin faɗa a ji. Idan muka ga wani abin zai lalace da yawa ko musamman ya dace da yanayi, to za a iya neman hukumomi su sa doka a kai wanda za a iya duk mutumin da ya nuna wani immoral act, wata mummunan halaye, za a iya toshe kamar yadda su ma yanzu kamar YouTube da Facebook da sauransu suna da dokokin da in aka yi ta ƙara, aka kai ƙaran mutum, za su iya ban ɗin mutum.
Na'am. Kafar. Eh, za su bani ɗin mutum, za su rufe mutum ƙwarai kuwa sosai.
To kaga irin wannan nan shi ma za mu iya shiga wani a matsayin campaign. Duk wanda muka ga yana lalata tarbiyya, za mu iya mobilizing ɗin matasa su shigar da ƙararsa, su yi ta rubuce-rubuce a kansa har a rufe shi.
Na'am. Mm. A rufe shi. Mm.
To mutum ya ga cewa fara tara followers ya yi nisa kuma an zo an toshe shi, in kuɗi yake so ya samu ko shahara yake so ya samu, wataƙila wannan amfani da wayar da kan matasa ɗin nan shi yasa mun taro matasa masu rubuce-rubuce a Facebook, mun yi zama da su, mun tattaro 'yan TikTok, mun yi zama da su, musamman masu dama-dama a cikinsu, kuma sun ce za su ba mu haɗin kai duk sanda suka ga wani abu bai dace ba, za su yi ƙoƙari su faɗakar da mu domin a kira wanda yake ɗin a yi masa nasiha, a kuma gyara masa, a kuma ba shi shawara matsayinsa na musulmi.
Mm. An rufe. Mm. Ta rushe. Na'am. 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 Na'am, na'am, na'am. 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 Na'am, na'am. Na'am.
In kuma wanda yake ba musulmi ba ne, yana da za a iya kamfen ɗin nuna ƙyamarsa.
Mm.
Kamar yanzu wani mawaƙi da ya yi wasa da sallah, ka ga nan matasa da yawa suka dinga goggoge hoto da ana son sa, ana sa hotunansa, ana amfani da su, aka goggoge kuma aka dinga tura saƙon ƙiyayya da akan abin da ya yi.
A kan abin da yake. Na'am, na'am, na'am. Mm. Mm. Na'am. Ƙiyayya ga abin da yayi.
So da haka wannan tunda farin jini yake so da goyon bayan jama'a, sai ga hatta matasan da suke goyon bayansa sun kyamace shi.
Mm. Mm. Mm.
To za ga mutum baya son a kyamace shi, baya son a ƙi shi, baya son a yi tir da shi.
Mm. Hatta followers ɗinsa ina ga sai da wajen 200,000 da wani abu suka sauka.
Suka zabge, yawwa. To irin wannan ɗin shi ma yana cikin matakan da za mu ɗauka domin yaƙi ne babba.
Mm.
Muna yanzu muna son mu yi social media operation wanda za matasa ne wanda suka ƙware a fannoni daban-daban muke kawwana su ƙarƙashin hukumar Hizba, wanda za su dinga mutaba'a da bibiya da sa ido akan duk wani abu da suka gani cewa zai ɓata tarbiyya, sai ƙoƙari su sanar da mu, mu ko mu ƙoƙari mu ga a cikin matakan nan uku wanne za mu iya ɗauka.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Abu ne da za mu iya kai hannunmu gare shi mu gayyato shi mu zo mu ba shi shawarwari, ko abu ne da za mu yi amfani da hukumomi a toshe, ko abu ne da za mu nuna kamfen na ƙiyayya da tur da abin da ya har jama'a su kyamace shi, shi da kansa ya sako.
Mm. Mm. Na ƙiyayya akan abun. Mm. Na'am.
Duk wannan muna ƙoƙarin yadda za mu yi gwargwadon yadda dama ta ba mu da kuma irin yanayin da ake ciki.
Yanayin yanda ake ciki. To Allah ya saka da alkhairi. Sai daga ƙarshe malam, mun tsinci kanmu a wannan ƙasa na za a kira da tsadar al'amura da abubuwa da suka taso mana musamman mu nan yankin za mu iya cewa arewaci ta ko'ina zafi. Rana inuwa aka ce zafi inuwa ƙuna. Akramakallahu, za mu so a ce an ba da shawarwari a taƙaice a kan shuwagabanni da kuma nauyin da Allah ya ɗora musu da abin da ya kamata su yi a taƙaice malam.
To duk da haka dai mu gode wa Allah.
Na'am.
Ta ɓangaren addini muna da ban mamaki duk da abin da ake gani ɗin nan cewa da wuya ka je ka samu wata ƙasa a duniya da suke son addini, suke aiki da addini, babu doka, kowa ganin damansa, amma ake addini, ake cika masallatai, ake cika majalisosi, ake gasar Ƙur'ani, ake makarantun islamiyya da na allo da ake cika masallatai, ake gina masallatan, ake kula da su.
Na'am. Mm. Mm.
Da wuya ka je wata ƙasa a duniya ka samu an kai Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
Na'am. Na'am.
Kaga wani babban ni'ima ce.
Mm. Babban ni'ima ce ƙwarai.
Na biyu, ba mu da ambaliyar ruwa.
Mm.
Ambaliyan ka dai ƙasashe kaga yadda ake ambaliyar ruwa, abin zai baka tsoro.
Mm.
Ba mu da girgizar ƙasa.
Na'am.
Ba mu da zafin rana mai tsanani da yake ɗaukar lokaci. Akwai garin da dare ake musu kawai ba a rana, akwai inda ake rana kawai ba a dare, akwai inda suno take zuba komai yake daskarewa, ko tsuntsu yana yawo a sama sai ya daskare.
Mm. Subhanallah.
Akwai inda ake musu aman wuta.
Mm.
To mu jarrabawa mu shine kawai arra'i war ra'iya.
Na'am.
Shugabanni ba san haƙƙin talaka ba, talaka bai san haƙƙin shugaba ba.
Na'am.
Kullum shugaba ya zo muna tarasa da zagi da cin mutunci, ko yana son ya mana aiki muna yi muna kushewa, muna har sai kushewa a sace masa gwiwa.
Mm. Mm. A sace masa gwiwa.
Hakanan kuma su kuma shugabanni ba sa tsaya su tattauna da al'umma su ga me suke buƙata, su suna yin abin da a tunaninsu shi ake buƙata, ko ba dole shine al'umma take buƙata ba.
Mm. Na'am.
Haka wannan ya jawo daruran nan guda biyar ta shiga halin kakani kayi.
Mm.
Ba a girmama addini, ba a kula da rayukan mutane, ba a kula da dukiyar mutane, ba a kula da hankalin mutane, ba a kula da mutuncin mutane.
Na'am.
Waɗannan abu biyar ake kiransu maƙadir shari'a. In addini bai daraja ba, dukiya ba ta yi daraja ba, rai bai daraja ba, hankali bai daraja ba, mutunci bai daraja ba, to al'umma tana cin halin kakani kai.
Mm. Mm. Subhanallah.
Kowa yana da iko ya zagi addinin kowa, a tsokana addini, a zagi Allah, a zagi annabi, a gani A kakkashe mutane, ba shari'a, ba doka, ba kaza.
Mm. Mm.
Sannan kuma kowa yana da iko ya afkawa kowa ko a gida, kawai sai dai a ce barayi sun kashe wani, a ce barayi sun yanka wani, ba wani bincike, ba wani mataki na gaggawa da za a ɗauka a yi bincike, a kama mutane a yi bincike.
Mm.
Kwanan aka haura gidan wani malami aka kashe shi, kuma shi kenan magana ta wuce.
Mm.
An ɗan yi bincike na kwana 2 an wuce.
Mm.
To irin waɗannan rayuka ba su da daraja. Sannan kowa yana iko shiga ya ci mutuncin kowa, ya masa ƙage, ya masa sharri, ya ɓata masa suna, ya ƙirƙiri abubuwa, ya jingina masa wanda shi tsakaninsa da Allah ya san ba haka ba ne.
Mm. Kuma ba abin da za a yi. Mm. Subhanallah.
Ka gani, kowa ya ci mutuncin kowa. Sannan maganar dukiya gashi nan, sacin dukiya tun daga ta gwamnatin, tun daga ta al'umman, tun daga ta ɗaiɗaiku. Dukiya sai dai yanzu ka kiyaye dukiya ka, ba amana, ga ha'inci ya yawa.
Ba amana.
Duk abin da ba za ka yi da kanka ba to akwai tsoro.
Mm. Mm.
Waɗannan abubuwa su ne suka lalata komai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta baya atun bil ina wa akhadtum aznabal baq wa raditum bizar wa taraktum al jihad sallallahu alaikum zulla la yanzahu hatta tarju ila dinikum. Idan kuna cinikin kasuwanci na wayo, haram a juya ta ta koma halal, halal a dinga mata kallon haram.
Mm.
Sannan kuka shagala da kiwo, kuka shagala da noma, kowa kawai abin da zai ci ne a gabansa, ba ruwansa da addinin Allah, ba ruwansa da mutunci, ba ruwansa da tausayi. Kowa ta kansa yake, babu yan makota, ba marayu, ba zawarawa, ba taimaka na ƙasa, ba haɗin kai, ba son juna, hassada ta yi yawa, ƙeta ta yi yawa, mugunta ta yi yawa, sharri ya yawa. To za ku zaɓi ko zaɓi 1000 za ku yi, ba za ku fita daga ciki ba.
Mm.
Sai a fita daga 3 a shiga miliyan 3, an fita daga miliyan 3 a shiga biliyan 3, daga biliyan 3 a shiga tiriliyan 3.
Subhanallah.
Kullum ukun ƙaruwa take, saboda ba a koma ga Allah ba, ba a roƙi Allah ba, ba a tuba daga laifuffuka da zunubai ba.
Mm.
Saboda haka shugabannin nan fa ɗaya daga cikin mu ake ɗauka ya zama shugaba, ba wai daga sama yake faɗuwa ba.
Mm. Ba wani ne ya tuna mutum ne daga cikinmu.
Irin mu ne, irin mu ne ake ɗaukan ɗaya daga cikin mu a ɗora.
Subhanallah.
Saboda haka halin mu ne yake komawa sama ya wahalar da mu a ƙasa.
Subhanallah.
In kowan ka cire wannan ka kawo wani ma haka ɗin ne dai.
Haka ɗin ne dai dukkan wajen ce.
To kaga saboda haka matsalar mu shine mu koma ga Allah, mu gyara hala, mu gyara ɗabi'o'in mu, mu yi addu'a, mu yi istighfari, mu nemi yafiya daga Allah.
Na'am.
Duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi ya iya yin sa, ya ga cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sawa'un nauyi ne na shugabanci, nauyi ne na dukiya, nauyi ne na malanta. Malamai su haɗa kai su daina zage-zage da cin mutunci. Tattaunawa su ta ilimi ce da soyayya. Kaga wasu ƙasashe za a kawo masu saɓani ra'ayi biyu su zauna kamar da muka zauna da kai, ga littattafansa, ga littattafansa, ga almajirai suna kallo.
Na'am. Kamar. Mm. Mm.
Ana yi kawo hujjojinka ga su, kai ma kawo hujjojinka, a gama a gaisa, a sha shayi, a tashi a tafi.
Mm. Mm.
Amma mu nan ba zai yi ba. Duk da aka je da mutuntawa, ra'ayi saɓanin ra'ayi, ganewa, sai ka ga mas'ala 1000 wani ya gane 800, har ya mutu ba zai gane 200 nan ba.
Cikin girmamawa da mutuntawa. Mm. Mm. Subhanallah.
Ka ga mas'ala 10 wani har ya gane, da wuya ka ga wanda Allah ya masa muwafaqa ya gane komai da komai.
Mm.
Dole sai ka ga raunin mutum a wani ɓangare, sai ya cika wani sai ya samu rauni a amfanin tattaunawa da Allah ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati.
Mm. Wani ya samu, na'am. Wato mau'iza.
Komai sai da ya sa ka'ida.
Mm.
Bai ce udu ila sabili rabbika kama shi ita ba, sai ce bil hikmati.
Mm.
Kai amfani da hikima wajen wa'azi.
Mm.
Sai ce ko wal mau'izatu al hasana.
Mm.
Wa'azin ma Allah ya ce mai kyau nake so.
Da kyau. Subhanallah.
Kenan akwai da'awar da ba hikima, akwai wa'azin da ba kyau.
Ba kyau. Mm.
Sai kuma ya zo mataki na uku ya ce wajadilhum billati hiya, ba hasan ba.
Ahsan. Mm.
In za ka yi jayayya ka yi billati hiya.
Na'am.
Kenan ba a so a yi amfani da hasan a nan, ahsan, saboda tunda jayayya ce ko a fusace yake.
Mm. Mm.
To sai Allah ya ce ka a yi jayayya da hasan balle ma ƙabi.
Mm. Mm.
A'a, billati hiya, in akwai hasan to a yi amfani da ahsan.
Ahsan. Mm. Ahsan. Mm.
To yanzu waɗannan matakan guda uku, da'awa da hikima, wa'azi mai kyau, jayayya da abin da ya fi kyau, da ana yin su ba za a dinga samun zuciya kullum a fusace.
Mm. Mm. Yau a kama wancan, yau a damɗa wancan duka.
Ka gani?
Mm.
Mutum ba zai taɓa yin abu yana nadama ba. Cin mutunci ya yawa, zage, har ma an fita daga wa'azi.
Mm.
An koma cin mutunci, an koma ƙage, an koma ɓata suna, an koma maganganun 'yan tasha.
Subhanallah. Subhanallah.
Mutum ya riƙe littafi Sahihul Bukhari ko ya riƙe Muwaɗɗa ko ya riƙe babban littafi kuma yana maganganun tasha. In ka ce nuna maka ko a sharhi ko a hadisin da ya ga wannan babu, ya cire ajin littafin ya shiga tasha.
Mm. Babu. Subhanallah.
Shi kuma in ka ce za ka yi tasha kowa ya iya.
Mm.
Amma aka koma zunzurutun ilimi za ka kowa ya shiru da bakinsa sai wanda yake da shi.
Mm. Mm.
Saboda haka shi yasa sai mun yi wa juna uzuri.
Na'am.
Masu kuɗi a ji tausayi, a aikin alheri.
Mm.
Shugabanni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ba shugabanci ya matsa wa mutane, Allah ya matsa masa. Ala man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhi fa shaqu alayhi.
Mm.
Wa man waliya amratu fara faqa bin farfuq bihi.
Mm.
Wanda duk ya zama ya ɗau nauyin shugabanci a cikin al'umma ta Allah, kuma ya zama mai tausasa wa mutane, Allah ka tausasa masa.
Mm.
In mai matsanta mutane, Allah ka matsa masa.
Mm. Mm.
Za ka ga mutum ya gama shugabancin bai ji daɗin rayuwa, bai ji daɗin shugabancin ba, bai fita da yabo ba, bai kuma samu abin da yake so ba.
Subhanallah.
To da haka sai mun yi haƙuri da juna, sai mun ba juna shawara, sai mun dunkule, mun mulmule, mun cure, mun lailaye, mun zama al'umma ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Mm. Na'am.
To shine abin da zai ja mana daraja tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta.
Na'am.
Insha Islam bainar ra'i war ra'iya, shugaba da wanda ake shugabanta, kowa yana da nauyi akan kowa.
Right. Na'am, na'am, na'am. Mm. Na'am.
Allah ba mu sa'a.
To amin ya rabbal alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, lallai mun samu ilimi mai ɗimbin yawa wanda mai tsada, wanda kuma duk wanda ya tsaya ya saurari wannan karatu, insha Allahu rabbi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai muwafaƙa, ya zamanto ya ɗauka wasu kalamai daga cikin kalamomin malam da ya yi domin mutum ya gina rayuwarsa a kai, kuma insha Allahu zai ga mafita. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, sai dai daga ƙarshe malam akwai ɗan ƙorafi guda biyu, ba mu sani ba ko malam zai shigar da shi a hukumance, ba mu sani ba akan abin da ya shafi auren zawarawa da malam lokacin da aka gudanar da tabbatar da kai akan wannan hukuma ka fara yin magana a kai, na cewa ba mu sani ba makota malam wai ba za su iya kawo mutum uku mutum biyu ba wanda su ba ba makota sai 'yan jihar Kano.
Ai ba makota a ciki, wato sai dai su makota suna buƙata su ma su je gwamnatin su ta yi musu.
To,
Tunda kuɗin jihar Kano za a ɗiba a yi.
na'am, sai ɗan jihar Kano.
Yawa sai ɗan jihar Kano. Shi ma jihar Kano sai ka je local government ɗinku an tantance ka, ka zo da voters card ɗinka, ka zo da sa hannun mai unguwa.
Na'am. To, au, to ashe abin dai to Allah ya rufa asiri.
Eh, abin ai exclusive. Eh. Insha Allah.
To ba dama masu kallo da sauraro, wannan nauyi ne gare mu ga dukkanin shugabanni, ga wanda suke da abin ta cewa ga hukumominsu, kuma insha Allahu din idan aka yi ƙoƙarin tallatawar, in Allah da akwai hukumomin da za su iya damge damtse su ma su kawo irin wannan tsarurruka a jihohin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su dama. A nan za mu dakata insha Allah rabbi. A madadin shi malam Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da kuma shugaban shirin a jihar Kano Mubarak Muhammad, sai sarkin kakakin sarkin Bichi Abdulrahman wanda shi yake kai mu duk inda za mu a cikin jihar Kano in muka zo, sai kuma Hussaini Ismail wanda shi ne ya ɗauke mu a kamara, sai kuma ni da na shirya na gabatar Shu'aibu Ibrahim Akarami nake cewa ku biyo mu a wani makon. Ma'assalam. Assalamu alaikum.